Malaminmu a Sheikh Malam Ibrahim Khalil zai maye gurbinsa ya yi ta'aliki a wannan matsayi insha Allah. Sheikh Malam Ibrahim Khalil.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu alaihi. Kamar da kuka sani, shi ta'aliki ɗayan abu uku ne: ko dai ka karfafi abin da aka faɗa, ko kuma ka yi tsokaci akan abin da aka faɗa, ko ka faɗa abin da ba a faɗa ba. To, kalma da nake so in fara magana da ita shine ga shugaban wannan cibiya, Brigadier General Muhammad Ahmad Daku. Misali zan yi a kansa, lokacin da ya gwamna nan Kano, wasu ku sun san ƙala rawi na cewa an yi dakun dakun. To, abin da ya sa aka yi dakun dakun shine ya cije a kan rabon filaye da abubuwa da yawa, amma ɗaya daga ciki wanda ni na sani nake son faɗa. Ya cije a kan rabon filaye a yi shi a kan ƙa'ida da tsari. Shine duk waɗanda suka rubuto application na fili, to sunayensu ba shi ake amfani da shi ba, lambobi sai a zuba a jaka a karkada, sai a ɗebo adadin filayen da za a bayar, wanda duk Allah ya bashi shi kenan. Kuma a wannan lokaci ni aka sa na zauna na ce yana son a yi masa bayani na addini tsantsa, ni na rubuta masa wannan bayanin a wani lokaci. To da ya cije akan wannan tsari shine aka ga mutane suka yi masa surutu, sai ake ganin Sakwata sun fi rashin wayewa da surutu, aka kai shi can aka raba shi da. To kun ga wannan shine illar da muke fama da ita. Kun fahimta? Wannan shine illar da muke fama. Sannan Malam Nura ya ce babban matsalar mu kuma gaskiya ne, ba mu san meye shugabanci ba, ba mu san alherinsa ba, ba mu san kimarsa ba, ba mu san darajarsa ba. Da haka shi yasa ba mu damu da kowa ya zai shugabanci ba. Kuma ran da mutane ba su san abu mai kyau ba, to ba za su iya yaƙar mara kyau ba, ko ba za su yi rigima don su tabbatar da mai kyau ba, don ba su san shi ba. You can't miss what you don't know. To ni abu na farko da nake so in faɗa shine Narambaɗa, Allah ya ji kansa, ya dunkule bayani yake cewa shugabanci shine tsaron gaskiya da shirya mutane daidai. Kuma shi kenan shugabanci, a tsare gaskiya, a shirya mutane daidai. Haka kuma Mawardi ya faɗa, Allah ya ji kansu. Abu na biyu da nake so in faɗa shine har yanzu ba mu gane cewa ƙarfin ɗan adam, people's power da ake cewa, is more stronger than people in power. To har yanzu mu ba mu san baiwar da Allah ya mana ba, na cewar ɗan adam kimarsa da darajarsa da martabarsa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala wato ba karama ba ce. To duk wanda bai san darajar kansa ba, ba zai iya kin daraja ba. Kaskastaccen mutum ba zai iya yin komai ba. Daga matuƙar mutane ba a gina su su san darajar kansu ba, kuma su san ikon da suke da shi ba, wanda yake bai san ikonsa ba, bai san ƙarfinsa ba, bai san darajarsa da martabarsa ba, to kada ka sa tsammanin zai iya muna ba. Walam ara fin nasi aibun ka naqasil qadiri na latam. Babu aibu kamar mutumin da zai iya ya kasa. To in mutane ya zama na cewa ba su san darajarsu ba, ba su san albarkar da Allah ya wa Najeriya da duk duniya ba irin ta ba, ba san kuma alherin da yi wa Kano ba wanda take ba kamata. Shi yasa ƙasashen duniya suka ta yakarta shekara aru aru saboda abin da yake tare da ita. To ban sani ba. Ben Carson yana cewa idan mutum bai san darajar America da asalinta ba, ba zai yaƙi don America ba. To haka mu ma. Abu na uku da nake so in faɗa shi ne, idan muna son mu zaɓi sahihan mutane kuma muna son shugabanci na gari, to dole sai mun sami wato tsayayyun jagorori da ba su da kwaɗayi, ba su da tsoro, ba su da shakka, su fito a fili su ce ku zaɓuwa ne, kada ku zaɓuwa ne, mutane su san akwai wannan. Amma idan ya zama da kawai kullum kana jin tsoron ka fito ka bayyana ra'ayinka, sai dai kawai ya zama da cewa a taro za mu faɗa, ba za mu iya ba. Domin abin da ya sa, saboda an raina mutane.
Ana cewa mutane ba su isa ba, ko mutane banzaye ne, ko ba wani mai kima, ko ba wani mai daraja, saboda ita darajar ba a kiyaye ta ba. Idan ba ai mallam ya dan haudihi yuhdabi ko wanda duk bai kare haularsa ba, to za a rushe ta. Wanda bai kiyaye iyakar gonarsa ba, gonarsa za ta tashi. Da haka wannan shine muhimmi cewa waɗannan shugabanni jagorori su fito su nuna su mara wa gaskiya baya, su kuma taimake ta, kuma su tsaya akan kare ta. Amma idan ba za a iya kare gaskiya ba, ba za a tsare ta ba, ita ba ta mutuwa, sai dai za ta dinga shan wuya. Sannan abu na ƙarshe shine cewa duk lokacin da muke son mu yi zaɓe, to mu san wa za mu san tarihinsa da asalinsa da ayyukansa. Ba kawai mutumin da mafi yawan waɗanda aka zaɓa ba wanda ya isa ya baya su shugaban da suka ɗaure musu gindi aka zaɓe su ba san rayuwarsu ba. Dan sun gaishe su ne, dan sun girmama su ne, dan sun yi tsammanin abin da Malam Nura ya faɗa za su biya musu bukatun su hau kan mulkin. Da haka idan ya zama na cewa aka zo maganar zaɓe, ba za mu zo mu tsaya mu ga wa ya kamata mu zaɓa ba, wanda muka san tarihinsa, muka san asalinsa, muka san aikinsa, muka san nagartarsa tun farko ba. A'a, kawai mu tun da zai durƙusa ya gaishe mu, yana girmama mutane. A'a, tun da zai ba mu dama in ya zama shugaba shikenan. A'a, wannan saboda mun yadda banza ne, da haka in ya zo bai san kwa sai mu. Salamu alaikum.